Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A taƙaice zan yi ɗan guntun jawabi wanda ya shafi tarbiyyar yara. A matsayina na jami'in 'yan sanda, mataimakin kwamishinan 'yan sanda na Kaduna, ina so in ja hankalin iyaye kuma ina so in ja hankalin yara akan irin annoban da muke gani wanda ya shafi yara kuma ya shafi manya gurɓatattu, shine lalata yara, lalata yara maza luwaɗi da kuma lalata 'yan yara ƙanana wanda ba su kai sun kawo ba. Kusan kullum sai mun samu irin wayannan cases ɗin a police station. An yi transfer daga division an kai shi wajenmu saboda mu gurfanar da su a gaban kotu. To ala hakikan tarbiyya na yara ya kasu kusan kashi uku ne. Na ɗaya, akwai iyaye mata da iyaye maza. Na biyu, akwai makaranta na boko da makaranta na islamiyya. Na uku, akwai society, anguwanni da muke ciki. Idan ka ci nasara ka ba yaranka tarbiyya na gari daga gidanka, haka za su ci nasara a makaranta. In suka ci nasara a gida, suka ci nasara a makaranta, haka za su ci nasara a cikin society. Society ko anguwanni bai sai su gurɓata su ba. Ko da sun ci karo da su, sai su yi artabu kuma su ci nasara a kansu. Amma idan ka yi sake baka ba yaranka tarbiyya a gida ba, ka zo ka yi rashin sa'a ba su dace a makaranta ba, to idan society ko unguwanni suka yi wub da su, wallahi tallahi sai zuciya ne zai zo ya kashe ka. Mutane su ta tsine maka, Allah yana tsine maka, mutane suna tsine maka saboda ka yi sake baka yi tarbiyyar yaranka ba. Saboda haka ina jan hankalin iyaye, ku duba ku tantance wani irin yara ne yaranka suke fita da su. Idan ka kuskura ka bar yaranka yana tafiya da gurɓataccen yaro, zama da maɗokin kanwa shi ke kawo farin gai, ko ba ka ba? To kafin ka ankara sai dai ka dinga salati. Akwai lokuta da yawa wanda za mu kama yara da laifi, ko yara suna shan wiwi ko suna wani iskanci, idan mun kai samame, amma kai za ka rantse yaranka ba zai kai wajen ba. Amma da yake ɗan sanda idansa yana ko'ina, a gabanka za a tambayi yaranka, zai faɗan laifuffukan da ko a mafarki baka taɓa tsammani yaronka zai ba. Saboda haka wajibi ne, farilla ne a musulunce, idan baka ba tarbiyya, in baka ba yaronka tarbiyya mai kyau ba, abinda ka shuka shi zaka girbe daga duniya har lahira. Idan ka ba ma ɗanka tarbiyya na gari, abinda ka shuka shi zaka girbe daga nan duniya har lahira. Akwai yaran da idan suka yi albarka, sanadiyan ka za su shiga aljanna. Akwai yaran nan ka musu tarbiyya wanda ba na gari ba, zai yi sanadiyar shigan ka wuta, kuma za ka sa mutane a cikin kunci da bala'i. A nan za ku ba da shaida, a cikin anguwanni za ku ga ko yaran mata ko yaran maza, za ga wasu kangararrun yara sun gagari kowa. Kuma unfortunately sai ga iyayen, ko ta gefen uwar tana ɗora ma yaron gindi, ko uban yana ɗora wa yaro gindi, ko kuma dukkan su biyu suna ɗora wa yaran gindi. To mutuna za mu mutu, ko mutuna hakki ne akan mu mu tarbiyyatar da yara. Kuma shi ne ya sa a musulunci aka yi hukuma. Maganan ɗan sanda maganan tarihi ne na musulunci. Dole ne a yi hukuma wanda za ta tsawatar. Mala'iku ba za su soko su zo su tsawatar ba. Mu da aka ba mu hakkin tsawatarwa, mu ne za mu tsawatar. So a mafi yawancin lokaci, idan yaron ka yi laifi, kar ka tsaya ka ɗaura wa yaron ka gindi, kar ka ba shi daman da in ka fito da shi zai sake aikatawa. Akwai ranar ƙin cin dillanci, kai da kanka za ka yi regretting abin da za ka yi. So ina kiran yara matasa, especially mata, idan 'ya'yansu sun fita daga shekara 10 zuwa ƙasa, su dinga bincikawa ina suka je. Ko suna makaranta ne, ka aika ka tambayi malamin, yaron yana zuwa makaranta ko ba zuwa makaranta. Idan islamiyya ne, ka binciki malamin, yaro na nan yana zuwa makaranta ko baya zuwa makaranta. Wasu iyayen ba su damu ba, amma na san makarantu da yawa wanda suka damu. Akwai abin da ake kira open day. A wurin za a gaya ma yaronka yana da wasa, za a gaya ma yaronka bacci yake a class, maybe akwai abin da kake masa a gida baya barinsa ya huta sai ya zo class.
Sai bacci ya ɗauke shi. Wataƙila yana yawace yawace baya zama dar wannan ranar za a gaya maka. Saboda haka a dinga mai da hankali. Idan ka samu daman wani jawabi akan yaron ka, karka yi fishi, bincike za ka yi. Idan ka yi bincike, da safe ake kamun fara. In yaron ka yi tankware, wallahi ba za ka iya gyara shi ba. Tun yaron ka yana ɗanye-ɗanye za ka lankwasa shi. Kuma ana samun wannan information ɗin ne a wajen police, ana samun wannan information ɗin a wajen malamin makarantar boko, ana samun wannan information ɗin a wajen malamin Muhammadiyya, saboda su ne suke tare da yara, suna karantar yara, suna ganin tarbiyyansu. Ba kowane lokaci ba ne in an ma ɗanka tsawa a makaranta ka je kana zazzare ido, irin idon da ba za ka zazzare a gaban police ba. Dan police ba zai tolerate maka wannan ba. Amma kana gani don kana biyan school fees, kana ba da kuɗin makarantar yaronka, idan an hori yaro a makaranta, ko da makaranta sun yi kuskure, ka yafe musu, ka ba su uzuri. Kar ka tsaya ka zazzare musu ido. Yaronka yana kallo, yana ji. Kai baka san cewa kana contributing negative ba ne. Yara, muna shiga wani zamani na abin a zuwa gani kawai, sai taimakon Allah. Saboda haka zamaninmu na yanzu ba irin zamanin da ba ne. Zamani ne wanda muka shiga da shi, muke ciki yanzu, wanda kar ka kuskura ka yi sakaci akan tarbiyyar yaranka, da inda suke shiga, da inda suke fita, da wayanda suke bi. Da kuma wani lokacin ma yaranka in yana da dama ya bi ka wajen aikin ka, ya je ya koyi aiki. In za ka je masallaci, ka kama yaranka ka je da shi masallaci. Dan a nan ne za ka dinga cusa masa aƙida, sai ka ga ya tashi da wannan aƙidan. Idan ka ki cusa masa aƙida mai kyau, society tana nan tana jiranka, sai ta koya ma yaro baƙin hali, ka zo kana kuka da kanka. Mu mun san abin da muke gani. Mun sha gani a police station, wani zai kawo ƙarar ɗansa, ɗansa yana so ya kashe shi. Kun sha ji ɗanka zai je organizing da wasu a yi kidnapping nashi don a karɓa kuɗi a wurinka. Ni na sha yin case ɗin da ɗa zai haɗa kai a kashe baban don ya ci gado. In ka ba ɗanka tarbiyya, ta ya zai je ƙoƙarin yadda zai yi a zo a kama ka a kashe ka don ya karɓa kuɗi? Kaga kayi asara tun kana ji kana gani, ba wai a bayan ka ba, bayan rasuwan kana ji kana gani abun bakin ciki. Saboda haka yara albarka ne daga Ubangiji, kuma ya hakki yana hannunka, ko ka ci jarabawa ko kar ka ci jarabawa. In ka yi mai kyau ka duba su, ka ci jarabawa. Yanda mu ma 'yan sanda Allah ya ba mu haƙƙi mu yi bincike da gaskiya, mu gudanar da gaskiya, haka ma malamai amana ne a hannunsu, haka ma iyaye amana ne a hannunsu. So da iyayen da police da malaman makaranta duka amana ne, kuma duk wanda bai cika amana ba, Allah zai kama shi da laifi. Amma babban wanda Allah zai kama shi da laifi shine iyaye. Ina jan hankalin iyaye, kar ku yi sakaci wajen duba tarbiyyan yara. Akwai masu yin luwaɗi suna nan kamar matsafa. Yaranka za ka aike su, ga sunan a kas a nan police station kullum ana kawa, suna lalata yara. Kuma abin alajabi shine idan suka yi training yaro, yaron kuma ya zama annoba, sai ya shiga cikin yaran ya dinga training ɗin wasu. Mu an kawo case ɗin mun gani. To mafi yawancin an kama da irin wannan case ɗin, muna bincikawa mu ji su waye masu yin irin wayannan abubuwan, su waye da waye aka je aka taɓa. Duk sai mu tattaro su ko kuma mu kira iyayen mu sanar da su, saboda me? Su ɗau mataki a kai. Saboda haka ba zan yi dogon jawabi ba. A taƙaice, Allah ya ba mu ikon tarbiyyatar da yaranmu, kuma Allah ya gusar mana da san zuciya a cikin rayuwarmu duniya da lahira.